Gwamnatin jihar Kebbi ta bayyana shirin da take da shi na haɗa hannu da masu ruwa da tsaki a ɓangaren sufuri domin kawo ƙarshen duk wani ƙalubale da suke fuskanta. A bisa wannan, ta buƙaci samun fahimtar juna ta yadda za a cimma burin da aka sanya a gaba. Kwamishinan sufuri na jihar Kebbi, Honorable Bala Muhammad Gaggane, ya furta hakan yayin gudanar da taro da masu ruwa da tsaki na ma'aikatar da ya gudana a ofishinsa.
A harkar zirga-zirga, za a ga da cewa in mai na 1,200 ko da 300, a ce kuɗin mota ana ɗaukan daga nan zuwa nan kila 2,000, to in ma mai kuma ya dawo ₦1,000, kuma hawayo kuma kuɗin mota yana nan akan ₦2,000. To shi yasa muka kira su, in aka samu sauƙi na mai, to ya kamata da cewa kuma kuɗi da talakawa za su biya a ga da cewa su ma sun ga wannan sauƙi ɗin. To yana ɗaya daga cikin makasudin da muka tara su a wannan ministry.
Ya ƙara da cewa ko shakka babu samun nasarar ayyukan ma'aikatar ya dogara ne kacokan ga haɗin kan masu ruwa da tsakin. Ya bayyana shirin da gwamnatin jihar Kebbi take da shi ƙarƙashin jagorancin Dr. Nasiru Idris wajen samar da motoci ƙirar zamani ta yadda za a so kuma a yi zirga-zirga da su a faɗin jihar Kebbi.
Gwamnatin jiha tana nan tana nata ƙoƙari, yana ɗaya daga cikin da muka zanna da su domin mu tattauna mu ga menene za a iya yi a kai, wanda yake gwamnatin jiha za ta so motoci, ko motocin nan ba da jimawa ba za a gansu a halin da ake ciki.
Game da buƙatar sayo motoci masu amfani da man fetur a gwama da na zamani kuwa, ya bayyana cewa gwamnatin jihar Kebbi ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen haɗa hannu da duk wani abu da zai iya kawo ci gaba.
Wayannan motocin da suke amfani, wayanda ake samu mai hawa yau, a sake ba su kuɗi su ma su ƙara sau irin su ba tare da abin ya zo ya tsaya ba. Kada a ce gwamnati ta so irin wayannan kawai, kuma ga advantage ɗinsu kuma ga disadvantage ɗinsu.
A kalamansu ɗaya bayan ɗaya, shugabannin ƙungiyoyin sufuri a jihar Kebbi da suka hada da NURTW da NATO da dai sauransu sun yabawa gwamna Nasiru Idris bisa zamanantar da babbar tashar jihar Kebbi. Sai dai duk da hakan sun bayyana buƙatar da ke akwai na samun tashar manyan motoci na dakon kaya, musamman a garuruwan Jega da Koko da Yawuri da Birnin Kebbi da Kamba da dai sauransu. Suka ce hakan zai taimaka ainun a gwamnatin jihar Kebbi ta ƙara samun kuɗin shiga.
Dan ana son a samu maganin wannan matsala, To a ba mu wuri, ƙungiyar mu ta NATO da ke kula da manyan motoci Da ke kula da manyan motoci, a ba mu wuri inda za mu iya baki waɗannan motoci mu rage wannan congestion.
Su ma ba su tashi. Tun mai trailer ga ta tana ta yi muku hanya.
Jega tana cikin area ita ma wadda adda wannan matsala.
Muhammad Yazid Umar, Equity TV.